Kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa wannan fili namu mai tarin albarka, watan mu gudu tare mu tsira tare. Duba da yanayin al'umma yadda ya kasance, muna kai komo akan yadda ya kamata al'umma nan ta tsayu da kafanta wajen tarbiyyar 'ya'ya, wajen zamantakewa lafiya, wajen kasuwanci, wajen yin adalci, wajen sanin darajar kai da sanin ya kamata a rayuwa. Muna dai tare da wannan shahararriya wajen gyara tarbiyyar 'ya'ya, watan Hajiya Bilkisu Sambo. Kamar da ku sani, ta da tana kasancewa tare da mu, amma yanzu ta guje mu. Duk da haka mun riƙe ta na wayansu satuttuka domin mu amfana cikin abin da take koyarwa al'umma, kuma da za su sani tun da filin namu na mu gudu tare ne mu tsira tare. Yau ma me su kallo da sauraro, muna tare da Hajiya Bilkisu Sambo. Da fatan an wuni lafiya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yi darussa da dama, wanda cikin ikon Allah yau darasinmu shine na sati na biyar kenan muna fama. Wannan satuttuka da muke ɗauka, muna ɗauka ne saboda a faɗaɗa wanda suke kasuwanci kar su ji cewa ga abin da ya kamata su yi ba su yi ba, kuma wanda suke turo kamar da tambaya su ce ya kamata da an faɗa kaza, an faɗa kaza, da ikon Allah wata satin yanzu sai su ji an faɗa. To idan muka ɗauka sai a faɗaɗa saboda mutane su fahimta cewa ga abin da suka kamata su yi, ga abin da bai kamata su yi ba. Mun yi da dama irin yadda ya kamata a taimake juna wajen sana'a, yadda ake a sana'a, ba wai mutum ya kama abu guda ɗaya ba, in ɗan uwan shi ya zo ma zai siyar ya zauna yana jin bakin ciki, ko kuma idan an zo za a yi sana'a, lokacin da kake da shi kana da makota, kana da yan uwa da zaka taimake su. Idan sun zo sun ce a koya musu sana'a, ka koya musu sana'a. Shi rayuwa albarka ne a ciki. Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Allah shi ke azurtawa, shi ke talatawa. Baka isa kai wa kanka ba, ban isa yi wa kaina ba, sai abin da Allah ya yi da mu. To wannan yasa duk lokacin da aka fara sana'a ana yi wannan brand din, kamar da muka sani akwai wanda suke yi ingantacciya, akwai masu satan fasaha, akwai masu na ƙarya, ana nan ana fama. Yanzu kuma abubuwa sun karu, an koma online business. Online businesses din, ko da yaushe muna faɗa, idan za a yi a san ingancin abin tukunna, menene malamai suka faɗa a kai domin halacci, menene malamai suka faɗa a kai domin haramci. Kar ki kawai ki zauna a matsayinka na magidanci ko matashi, a matsayin ke na uwa ko matashiya, kawai ki zauna ki ga kawai an ce ana online business, gashi gashi abin da ake, kawai sai mu afka ciki, sai mu shiga kawai mu je mu ta yi kawai mu ta yin abubuwan da muka ga dama. Ƙarshe ba mu san ilimin ta ba, ba mu san me Allah ya ce game da ita ba, mu dinga ɗiba abubuwa na haramci muna kai gidanmu. Duba da yadda al'umma nan ta zama yanzu, idan ba Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam a gaban mu ba, wallahi in muka ce kuɗin ne kawai, za mu afka cikin masifa da bala'i. Business din komi business ne, barawo ma ya ce business yake, dan masu forward zaune gari banza ma su ma sun ce business suke. To wannan yasa muka sake gayyato Hajiya Bilkisu Abubakar Sambo domin mu ci gaba daga inda muka tsaya saboda al'umma ta gane. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da dawowa, madalla.
Kafin nan, malama ta ce wa masu kallo akan cewa na gudu, kusan duniyan da faɗi.
Sosai.
Ita malama mun batta a nan ta ci gaba da ba da nata gudunmuwa da na wa'azanci, mu kuma mun faɗaɗa mu hango abin da ke faruwa domin mu iso da shi wa cikin al'umma.
Tafi kasuwanci. Kun tafi kasuwanci. A al'umma, kun tafi kasuwanci.
Domin malama, akwai wani taro da muka yi wanda kisan da 'yan social media ki ji ana dan me yasa mata suke wa'azi, me yasa su koma gida? Sai na ce ai kaman gishiri da ashana ne.
Haka ne.
Wanda duk kicin ɗin mace akwai shi. To ko yanzu yanda malamai maza suke wa'azin ba lalle ba ne ya isa cikin gidajen nan da ake so ya shiga kamar yadda ku mata kuke yi.
Haka ne. Haka, Allah dai samu na tsoron Allah.
Amin ya Allah, malama. So muna godiya sosai.
Ya dafa mu. To yanzu abin da muke so mu yi discussing akai akan wannan copying brand da ake yi ɗin nan.
Haka.
Yawwa, yanzu idan kamar misali ke kira ga muna maganan a Najeriya, kamar mutum yana da yanci. Tunda mu 'yan Najeriya ne kuma kasuwancin a nan yake muke magana. Akwai wanda suke international businesses, suke fita Turai, wanda suke packaging kayan su kamar daga nan su je su ga misali yanzu cikin ci gaban da muka samu yanzu ma a Najeriya, wallahi har kuli kuli na gana packaging a fitar da shi waje.
Sosai malama, kilishin nan in kika gan shi sosai.
Kuli kuli, kilishi duk ana packaging a fitar da shi. Egusi, ogbono, duka gari, komai da ka sani ana packaging a fitar da shi, a fitar da shi.
Ba abin da ba
To alhamdulillah an ci gaba.
Haka ne, an ci gaba sosai.
So idan mutum ka kasance a inda kake ba, bara ka ce bara ka samu abincin Najeriya ka ci ba. To abin da ya dame ni shine wannan packaging din. Wasu idan suka zo, kamar kin san ko mutane rayuwa yanzu ko akwai wanda hassada shine rayuwarsu.
Haka ne.
Za a zauna a gani kamar yadda kika zauna kika sha wahala, kin yi registering kamfanin ki, ga product ɗinki na fitowa da kyau, yana ci gaba, sai kawai wasu sai su yi satan fasaha, sai su ɗiba sai su kai.
Haka. Haka.
Muna gane? Sai su ɗiba sai su kai. Idan suka kai wani guri, sai su je suna claiming su ne masu shi, ko su je su yi similar to it, a samu fake one da ba a gane ba, su je su ɗinka.
Haka.
To abin da nake so in sani shine irin wa'annan masu halayya, misali idan aka zo aka kama su, ko akwai wani irin hukunci da ake musu misali?
Haka ne. To kafin na je ga amsa, a kasuwanci duk mun riga mun san akwai competition. Kuma akwai competition da ya halatta, akwai competition da is a dirty competition. Akwai wata matan da aka bamu labari, ita sana'anta, malama, kaya za ta je ta so na mutane wanda suke packaging. Sai ta zo sai a kawo, sai a zauna, sai a rinka ɓare ledan kayayyakin, tana juyewa a cikin nata, tana mana sticker, tana sayarwa.
Tabɗijan.
To kin ga wannan original copyright beyond yanda kake, yanda tunani ma zai bayar.
To. Ma ana ce copy wrong, copy jaga jaga kenan.
Sosai, kin ga wannan haramcin ma yayi yawa.
Eh.
Ai kamar yanzu akwai clean competition, akwai kamfanin madara. Kamfanin madara da muke da su guda biyu wanda yanzu suke me ake cewa ne, suke tafiya hannu Suke tafiya hannu hannu.
Gasa, suke gasa.
Wannan da ya fito bai kai ɗayan ba lokacin. Kin san malama yanda ya yi, idan wancan kamfanin ta loda kaya a tractor, a container ko menene, za a fito da su, an fito da su daga cikin kamfanin. Suna fitowa da shi malama, sai su tare, sai su saya.
Gaskiya.
In suka saya sai su kai jeji, sai su ƙona. Aka zo babu wannan madaran, sai nasu suka fara fito da shi. Suka fara fito da shi for alternative, babu wancan, wannan yana nan kuma madara madara ne.
Kuma dole a siya wannan. Har sunan su ya ɗagu.
Har sunan su ya ɗagu. To sanda suka tabbatar a kasuwa sun tafi margin wannan ɗinsu, sai suka daina, sannan sai suka dawo.
Sunan. Sai suka daina siyan nasu suna ƙonawa.
To waɗannan kafin su dawo, su kuma tunda an riga an biya, amma in aka zo, in suka turo supervisors ɗinsu, ground soldiers ɗinsu ba sa nan a kasuwa, don su ma sai suka fara realizing me yake faruwa da sauransu.
Ba madararsu a kasuwa.
So a daidai lokacin kuma waɗannan sun riga sun musu illa.
Sun musu illa.
Sun musu illa sosai. So kin ga in a kind of za a ce it's a clean competition. Duk da dai bai kamata hakan da suka yi ba.
Asara ne dai.
To amma dama a kasuwanci kullum strategy ne. Ta ya za mu yi mu ɗaukaku? By all means kana son ka kasance a kai, dole ka yi maintaining.
Kin ga kin ga sun product ɗinsu ya fito, ba wai bai fito ba.
Haka, haka.
An biya su kuɗi an siya.
An saya.
Amma dan sunan su ya tashi kuma sun nakasa nasu.
Sun kasa na. To kin gani, to in kika haɗa shi da wannan mata da ita kuma ta sayo, ta zo ta bare, ta juye, ta sayar, kin gani wannan bai ma yi ba.
To Hajiya Bilkisu, gaskiya akwai wani matsala kuma.
Kin Haka.
Su waɗanda su ma suke sai da product ɗin, idan kika je kika ce musu na sari, za su bayar.
Eh. Haka.
Kin gane? In kika ce musu za ki sayi na sari, za su bayar.
Eh, sosai. Yes.
Kamar ni akwai yan magunguna misali da na iya, idan aka zo bana ba da sari.
Haka. Haka.
Ba zan bayar ba. Kin san abin da yasa ba zan bayar ba? Saboda idan baki iya ba kin karatun maganin misali, ba zan bayar ba.
Haka ne.
Now idan muna maganar skin care, idan kamar ana magana kamar masu yin sabulu, masu yin omo, masu yin abubuwan gyaran jikin nan, ko shi ma jikin ɗan adam kamar magani ne ai, ko ba ka ba ne?
Haka. Haka.
Dan fata, wasu suna da busasshiyar fata, wata na da ɗanyen, tana da fata kamar na yara kenan, light fata kenan, haka haka dai daban.
Haka.
Wata zaki ga gashinta a cike, wata siririn gashi ne, wata nata na karyewa. Idan har baki san wannan ilimin baraki ba.
Haka.
To waɗannan mutanen su ma masu yin product su ma suna da laifi wani lokacin.
Haka.
Za a zo saboda tsabarage kawai suna so su sayar da product ɗin. Kin ga yanzu wannan masu siyan madaran a ƙona, ai ba su san yana siya yana ƙonawa ba.
Haka ne.
Ba su sani ba. Balle a ce sun san yana ƙonawa.
Haka ne.
To wannan kuma idan suka zo su ne da kansu za su siyar, sai a ce miki ga na sayarwa, sai a cika miki a bucket, sai ki je ki packaging ki ta sayarwa, kin sa masa wani brand name daban.
Haka.
In aka je aka ɗauka aka samu matsala, ke kin yi ai ya zama yaudara.
Ke ce sosai. Ai duka rashin sanin ilimin kasuwancin kenan malama, da kuma wannan copyright ɗin.
Yawwa. Gaskiya.
Copyright ba automatically sai na je na ɗauko kayanki na wannan ba fa shine copyright. Yanzu bari in baki misali, akwai abin da ake sha. Kisan abin da kake dole kana avoiding kiran sunaye saboda tallata musu ma ko wani abu.
Na'am, eh, haka ne.
Common popular drink da muka san shi. Malama, da kuma lokacin za su barka ko excursion kuka je, za su nuna maka duk inda ake yi komai da ake, there is a particular waje guda ɗaya.
Ba su nuna ba.
Ba su so shi sa har yanzu an kasa beating, ana ta dai copying sunayensu, amma an kasa beating wani particular taste.
Test.
Babu shi. Duk yadda kuke ɗanɗano, an yi experiment, an yi waye, to akwai irin wannan a kasuwanci.
Ɗanɗano ya gagara.
Duk abin da za ka yi, there is a particular signature ɗinka da you have to avoid.
Akwai sirri. Akwai sirri.
Yanzu misalin an ɗauki abunki an je an yi imitating, an yi shi. Akwai abin da idan daga wajen Malama Juwairiya ne ya fito, ko ya ne ba za a iya ba za a iya wannan ɗin shi ba.
An san da wani. That is true. That is true.
So copyright, it comes in different abubuwa. Wasu kayan ne da ake sayarwa za su ɗauka su kwaikwaya su je su shi sa a wancan sati da ya gabata na yi maganan trademark. Idan kika yi trademarking ɗin kasuwanki, Kika yi kasuwanci, kika yi mishi register, kika mishi abu, wannan trademark ɗin da ga duk inda abu akwai TM, shine trademark ɗin.
Kasuwanci.
Duk wani a duniya ya kwaikwayi abunki, to a standard organization na order in the world has committed babban crime wanda za a iya banning product ɗin shi, za a iya cin taronsa, because as business environment mostly irin waɗannan abubuwan taron kuɗi ake maka wanda zai karya ka.
Ka ji jiki.
Yadda Yawwa, kuma akwai ethics of business wanda ka riga ka rushe shi, ka riga ka tafi. So saboda haka za ki ga wani da a mishi wannan abun, he rather ya yi avoiding duk wani abu da yake trademarking. Shi sa koyaushe ake son ka kasance duk abun da zaka yau, misalin ko YouTube ne, yau in kana posting channel ɗinka, anything originality shi suke fara biyan ka. Ai, akwai millions of videos da suke nan suke hanging, but they are not making money.
Haka ne.
Why? Because originality da ownership babu. Ya suke tracking din abu? Business strategy ɗinsu ne wanda su ma they have to stick to ethics of business, su tabbatar duk wanda zai uploading kafin a fara biyan shi dole sai ka bi wasu doka, kai avoiding trademark. Yanzu kamar wa'azuzzunan ki na Sunna TV, za ki ga wasu sun kwaikwaya, sun kwafa, sun je sun ɗaura akan channel ɗinsu. Duk ɗauran da za su yi, as far as Sunna TV ta riga ta yi duk process da ya kamata ta bi da YouTube, YouTube ba za ta taɓa barin wani ya yi kuɗi ƙarƙashin wannan ƙarƙashin wannan ɗin.
Ba zai yiwu ba.
Yawa, sai dai ya canja wani platform, but as far as YouTube is concerned, to kin ga kenan trademark Yawa, trademark ko copyright ko ta ina zaki ga ana yi.
Ba zai yiwu ba. Sunna TV aka sani.
Wasu copyright ɗin, misali masu makarantu, wani zai copyright ɗin uniform exactly yayi, is a copyright kuma is against the business ethics.
Haka ne.
Wani abinci ne na girkawa, zai copying abu gabaki ɗaya, kuma is against the ethics. Yanzu kamar zaki ga masu sai da abinci, kin gane irin wannan sun, yes, it's normal. Kana shinkafa, ina shinkafa, kana shinkafa, ina shinkafa, but there is particular wani abin da zaka zo ka fitar da shi da ya kasance naka.
To amma Abin da ya sa kuma na yi dariya yanzu maganar shinkafa.
Eh, na kai kina murmushi.
Eh, abin da ya sa ya bani dariya, mutanen mu, kin san mutanen mu, in an ga kina kasuwa sai ya ce kina amfani da abinci da ruwan gawa.
Ya masha Allah, ko da ruwan al'adar mata inda kina kasuwanci.
Saboda kana siya, sai su nema da za su karya ka.
Kuwa.
Su ba su nema abin da zai taimake su ba, sai ki fara, ko kuma in an ga kasuwancin ki ya ci gaba sai a ce mai ne tana cult.
Sosai kuwa, malama. Duka wannan kan a ciki daman a rayuwa in kana ciki za ka yi ta samun labarai sosai sosai.
Challenges hakan nan.
So copyright yana zuwa ko ta ina, amma na business ethics, in dai kayi register business ɗinka, kayi process, shi sa ake ta nacewa ɗin ka bi doka ɗin. So idan ka bi doka kana da right, duk wani da ya kwaikwayi wani abu naka za ka iya ɗauka. Yanzu ko a CAC ne, idan suna ya zo iri ɗaya ba za su taɓa baka su kai rajista ba. Don me yasa? Saboda duk gudun wannan Copyright Act ɗin, wanda kuma kin ga daman akwai shi a law ma, akwai wannan Copyright Act ɗin wanda yake stating punishment ɗin duk mutum da ya kwaikwayi ko ya ɗauki fasaha. Babban babban wannan ne, malama, sosai sosai laifi ne.
Laifi, babban laifi.
To amma mu a wannan abin sai za as a business, kafin ka kira kanka ɗan kasuwan nan, ya kamata a ce ka san abin da ya kamata ka yi gaskiya sosai sosai. Kuma da kika yi maganan online kasuwanci na wanda yanzu yake tafiya, wato rayuwan ya riga da ne yanzu a tafin hannunmu, is a global village. So da haka in har za ka yi kasuwancin, dole ka tabbatar akan cewa ka yi shi yanda ya kamata, yanda zai isa yau, ka san ilimin kasuwancin.
Ka san ilimin kasuwancin, yanda zai isar wa mutane, ya ake yi, ba kawai a kama kai tsaye a yi ta yi.
Sosai. Yawwa, sabila da yanzu duniyan a sauƙaƙe take kuma, amma kuma tana da hatsari mai girma, because yanzu da ka yi odan abu daga waje, za a iya kawo maka abin da likely ba abin da ka nema ba. Shi sa lokacin da muke ta ƙoƙarin yin e-commerce ɗin nan, we're like al'umma su zo su saka hannu.
Abu ne namu namu. Yau akwai Temu ne ko wane ne, sorry na kira kamfanin, wanda yanzu ta fito duk wani abu da kika sani online platform ta gama dominating strategy din marketing ɗinta. To amma mutane suna ta kawai ordering ba tare da sun karanta instructions ɗin ba. Za ki ga ka yi order abu daban, an kawo maka wani abu daban, wanda sai mutane suna ta wannan mitan abu. So sai bani curiosity, okay, to fine, a'a, ba za mu bar irin haka yana faruwa, bari mu a yi bincike. So muka fara bincike, muka gane ashe abin da kai order akwai specific wannan instruction. Za ki ga za a ce kuɗi kaza. Mutanenmu da san banza ba su ma lura ba, ai an ce kwalli ɗaya ne, maybe a ce 1000 ɗin. To amma sun ga hoton abu ƙato kamfa yake a waya, sun tura, an kawo musu zuwa, expecting sai su ga abu dan cinkini kamar tafin hannunsu. Sun ga sun fara, a ai ba a musu daidai ba, ba a musu wai ba su karanta instructions ba. To amma inda a ce mu ma muna da irin wannan online kamfani din da ko kuma platform da zaki ka abin da ke sayarwa a tallata miki, kin riga kin san waye ne, daga ina ne, kina Abuja kin san kamfanin na Bauchi, a'a kina Gombe kin riga kin san kamfanin na Bauchi. It's more ethical kuma ya fi sauƙaƙuwa a cikin al'amuran wani abu.
To kamar Abin da nake son faɗa cikin abubuwan da yake faruwa, na san wayanda zaki za su yi online business, mutum ne kawai yana misali kamar ƙasan waje, sai a zo a ce za a kawo kaya kaza, sai a sa kayan kawai a kaman a social media, a sassa a social network. Idan aka sa shi, sai ki ji an ce ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, za a zo sai a yi ta bi ana karɓan kuɗin mutane. Ke fa baki san mutanen ba, ba fa an kawo miki kayan kin gani ba ne, kin ga mutane sun je kuɗi an sinki millions of naira.
Shipping.
Eh, a ce a shipping yayi kaza, a kuɗi yayi kaza, a zo a yi ta daru.
Sosai.
Ni yanzu haka na san wacce take ɓoya kusan shekara 3, kuɗin mutane kusan miliyan 60 da wani abu a kanta.
Haka ne.
Ka zo ka mutu a matsayin ki na musulma, ki zo ki mutu bashi na kanki, a zo ba a yafe ba, ki je ki kasa kwanciyar kabari, ki shiga masifa saboda tsabar rashin sanin tsari irin na musulunci. To ni gaskiya abin da nake faɗa kulli yaumin masu kallo da sauraro shine mu mai da hankali. Mu ɗin nan musulmai ne, muna da tsari. Duk abin da aka ce miki kasuwanci ne, akwai riba fa, akwai riba, akwai riba, akwai riba. Dole mu mai da hankali wajen cin riba ba riba ba. Duk abin da zai afka da mu wajen cin haram, ya kamata mu ja wa kawunan mu kunne, mu san meye ne, mu san ilimin abun kafin mu fara. Sannan masu copyright ɗin nan, idan aka same su, ina ake kai su kara?
Eh, shine akwai hukuma, akwai kamar industrial court ɗin nan da ake da su duka.
Industrial court.
Ai an yi su domin irin waɗannan ne. So wanda idan akwai irin wannan cases din, zaka kai su ƙara kuma hukunci zai hau kansu.
To masu kallo da sauraro, ya kamata mu sani cewa hukunci na hawan kan mutumin duk da yayi ya bai ji tsoron Allah ba a cikin al'amarinsa ya ɗauka.
Sosai.
Duk da dai mun san yanayi yanzu, abin in an fara abu guda ɗaya ne, sai ki ji an ce ai kuna da backbone, ana da kaza, ana da kaza. Ya kamata mu gyara wannan, mu sani kuma mu san cewa kasuwancin nan da ake ana yi ne domin a ci gaba. Sannan ina son mutane su sani kamar irin manoma, su ma kama a ƙauye za su iya yin wannan ma. Wani zai iya samu kamar ya buɗe kamfanin noma misali na manoma misali, ina just give an example, su da yake suna da kaman gardawa wanda suka zo a maimakon yawon shaye-shayen nan, sai a sa su. Idan damina ta zo misali, duk da dai an san ana amfani da mechanism, wata su machines yanzu, za a iya samu wanda ba za su samu mashin ba, za a iya sa matasa. Kana da matasa kamar 10, 20, sai su zo su yi registering, nawa za a biya su, an san nawa za a biya su, ɗauka. Kai ma mai kamfanin ka san me za ka cire, su je su yi gona ko a yi girbi ko a yi packaging ko a yi wani. Idan ana wannan, kin san ba za a zo a samu irin mutanen da za su zo kawai su maka walawala. Wasu za ki samu kayan gona misali yanzu idan an yi an sa cutan yanzu tana da yawa ne daban-daban, sai an gama, waɗanda suka zo suka maka gonan su za su dawo da dare su sace kayan gonan tas.
Salam, haka.
Yanzu of recent, ina jin last damina ne, wani haka ya zo ya yi kayan gona, sai ya kama wani barawo ya zo gonan shi, da ya ce masa, "A'a, ya haka na kayi girbi ka?" Ya fito da wuka, ya ce masa, "Idan baka bani na tafi da shi ba, zan kashe ka."
Ya salam.
Sai ya ce masa, "Je ka, je ka, je ka, je ka," dan zai kashe shi da gaske.
Haka ne.
Ga da ga kayansa ne, amma da yake ya tsoho ya shiga gonan shi kadai kafin masu aiki su zo, yana amfani da wuka yana so ya kashe shi. To irin wannan, ni ina amfani da wannan kafa namu in gaya ma matasa, in gaya ma matasan mata ko matashiya ake cewa ko menene matashiya ake cewa, ya kamata mu zauna mu ji tsoron Allah, mu yi tunani, mu yi tunani. Rayuwar nan fa gida biyu ne. Idan yau muna duniya, a duniya ake aiki. Wallahi idan mutum ya shiga kabari an gudu, ba a aikin komai.
Kaɗan.
Dole Allah ne samu a wannan tsarin, dole mu ci abinci, dole mu sa sutura, dole mu yi mu'amala na kuɗi. Amma dai Musulunci bata bamu ba sai da ta turo fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya jera mana yanda ya kamata mu yi irin wayannan kasuwancin. Ba wai kawai don duk abin da muka gani kawai sai mu afka ba. Yau sai ka ga mutane da irin business barkate, wani tana yana kawali ne, kawalin ma na maza. Wani zaka ga kawali ne namiji ne amma yana kawali ne na mata. Wani zaka samu kawalin da yake ma yana ɗiban matan aure ne yake kaiwa mutane. Wani zai zauna don tsabaragen bakin hali da rashin sanin ya kamata, ba zai nema mata wayanda ko 'yan mata ko waye ba, zai ce shi matar aure yake zo don cin amana. A ɗauki matar aure a je aka kai maka, kai ka ce wannan business ɗinka kenan, shine wannan business, wai hustling, wai sunan shi hustling. To ya kamata mu mai da hankali. Idan kuma an jima kai matanka tana gida, ka kulle ta a gida, in ta ce za ta yi sana'a baka son ta fita, baka son ta yi komai, ka kama hanya kawai ka yi ta abin da kai kake fama. Sai ka ga mutum ya yi ƙoƙarin ya yi kasuwancin shi ya kai wani level, sai a fara bin shi da mummunan suna, ana gaya masa abubuwa da zai. To da ƙarshe ina so a ki ba mu shawara me ya kamata mu yi don taimakawa kawunan mu. Misali, a in za a fara, kamar za a fara kasuwancin, mun yi magana akan ya kamata a san me za a siyar da abin da za a yi. To idan mutum kamar yana da kasuwanci, akwai mutane da yawa da saba da banki ba, misali, za su ajiye kuɗin su ba su ajiye kuɗin su ba. Wani irin shawara ya kamata ki barwa mutane masu kasuwanci maza da mata da yadda za mu tsayu da dogaruwa da abin da muke da shi, kuma haƙuri da abin da mutum ya samu daidai gwargwado? Mutum ya daina kallon na wani, don Allah shine mai yi. Duk abin da ka samu kaɗan, Allah ya sa maka albarka, ya sa maka albarka. Me za ki ce game da haka?
To, kaman kin yi maganan wanda za ki ga sun ɗibo kayayyaki sun sayar, suna cikin problem. Ni akwai yanda na ce drop shipping a kasuwanci ya kamata a tabbatar da shi halartacce. Amma mutane ne kawai dai, malama, da haram ya riga ya bi jiki. Idan wane ita sana'anta za ta je China ta saro kaya ne, to idan wance ta zo, wannan ta ɗauka, wannan ta ɗauka, kyakkyawan dropshipping kenan. Amma wasu za su ɗaura kaya, ko kin tambaye su nawa ne, sai sun ɗauki watanni kafin su wannan, saboda su ma copy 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 ne domin a ce suna kasuwanci. So ya kamata a ce wannan strategy ne da ya kamata mata da suke kasuwanci a zauna a duba yadda ya kamata a yi. Sannan sai shawara da kika ce, wasu suna da niyan su yi kasuwanci amma ba su da jari, ba su da hanyar da za su samu jari. Sannan kuma kullum kika taɓa shugabanni, duk 'yan siyasa, in kin ga program da suke fitarwa da shi na tallafi, empowerment da suke, malama, suna rija'a akan bashi. Bashin nan kuma na farko riba mai girma a kai. Na biyu, su kuma wanda suka ci bashin ba su san ya kamata su mai da shi ba.
Haka ne.
To shi yasa Na gwamnati ne.
sai a ce ai na gwamnati ne.
Shi yasa yake kashe al'amarin. Ya kamata a ce idan yau gwamnati muna son canjin yanayi, na farko in an zo an koyar da sana'o'in nan. Ni ranar last week ina bayani akan maganar developmental business concept, wanda shine yanzu a daina ɗaukan abun ana ba mutanen. Ni ina tsaye akan magana a koyaushe shine a karantar da ilimin. Idan mutum ya samu ilimin, zai samu sha'awan yayi. Idan ya samu shana'a, koyaushe aka ɗauka aka bashi, aka ce to gashi an baka, Ka je, zai yi tattali.
Zai tattala shi.
Amma sai kiga sun je sun sayar. Saboda haka bashi da gwamnati za ta rinka ba jama'a, ta yi haƙuri ta cire riban nan, ta cire nauyin da ke kai jama'a. Kuma dole a nemi bashi idan kana son tsayayyen kasuwanci. To amma dole ka san akwai biya. Shi yasa ƙarƙashin abin da muke na investment box shine ko bashi ko grant aka baka, sai mun bi ka, sai mun tabbatar. Kamar dole ne, malama, sai ka yi shi, sai mun tabbatar ka yi.
Ka yi business.
By the time ka tsaya akan kafanka, you're ready for deviation. Wannan mun san kwakwalwanka, capacity ka ya riga ya shiryu, sai kuma a ci gaba insha Allah. When it comes to maganar kasuwanci, ba na gajiya da yi ne, malama.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, muna godiya ƙwarai da gaske. Abinda nake son kara abinda Bilkisu Sambo ta faɗa shine yi mu ya mu ba bashin gwamnati ba. Idan mata ta kawo kayanta ko wani ya kawo kayanta, in aka zo sai a zo lokacin da za a karɓa bashi, sai a zo a yi rub dubu akan bashi, a yi ta karɓa, a yi ta ɗiba, sai an gama kaya tas sai ta ɗauka za a biya. Sai lokacin biya sai wasu hadda masifa cewa za mu biya a lahira. Ki je mana, ba za mu biya a duniya ba, za mu biya ki a lahira. A zan a karya ta, kar a ɗauke kasuwancin da mahimmanci. Wannan ba daidai ba ne. Mutum ba zai je yana neman tsayuwa da kafansa ya kwashe kuɗinsa ya siyo kaya don ya taimaki al'umma ba. Ku zo ku ɗauki bashi.
Ta yadda da ku ne ko ya yadda da ku ne ya ɗauki bashi ya baku. Mu daina karya mutane da irin wannan bakin halin, dan bakin hali ne. Mu daina karya mutane da irin wannan bakin halin. Ka baki da gashin wance, karki kitsan wance. Mu ji tsoron Allah. Baka da askin wane, kar ka yi askin wane. Baka da gashin aski, kar ka yi askin wane. Da wanda muke cewa a kulli yaumin wannan fili namu ne na musamman, mu gudu tare mu tsira tare, wanda yake tsagulo mana abubuwa. Idan kuna ganin abubuwan da ya kamata ku ƙara mana, ko shawarwarin da kuke ba ku ba mu, ko kuma abubuwan da muke yi ba daidai ba da kuka ga ya kamata mu ƙarfafa wannan al'umma, to a taimaka mana. Akwai wasu bayin Allah da suke US wanda suke, bana son kira suna, wanda suke ƙoƙari kullum akan wannan program din. Idan suka ga ya musu, za su ce ya musu, a ƙara mana kaza. Da wasu kuma a Jos da bana mantawa, wasu a Kano, wasu a Yola. Allah Ubangiji ya sassaka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, ya sa mana a mizanin hasanati. Sauran al'umma ma, abin da kuka gani ya kamata za mu ƙara, ku taimaka mana mu ƙara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Da wanda nake cewa Balkisu Abubakar Sambo, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Masu kallon wannan kafa da sauraron mu, Allah Ubangiji ya sassaka da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayyan aladan abin da muke faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana. Da wanda nake cewa fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.